Kafin ki posting akan TikTok, ki tsaya ki kalla bidiyo din nan har ƙarshe, ki ga abin da zaki yi domin ki taimaka wa videos ɗinki. Idan har kina yin wannan abin, zaki ga trending searches ɗin da yake trending akan TikTok, zaki ga videos ɗinki yana tafiya sosai sosai.
Abin da zaki fara yi shine zaki je wajen search button ɗin nan. Idan kika danna search button ɗin nan, sai ki danna Creator Search Insights. Creator Search Insights zai buɗe miki kamar haka. Idan ya buɗe miki kamar haka, kin ga inda aka sa view ɗin nan, view zaki sa. Idan kika ga ya nuna miki follow, kada ki follow account ne wannan, saboda haka view zaki sa. Idan ke bai nuna miki wajen view ba, abin da zaki sai ki je ki updating TikTok ɗinki, ki updating ɗin shi. So idan kika zo kin gani duk waɗannan search ɗin, in zaki yi video, in dai zaki akan waɗannan topics ɗin da ke gani, to videos ɗinki, they are likely to go viral. In dai kika akan waɗannan, su ne searches ɗin da ake yi. Kin ga wannan content gap ɗin? Content gap ɗin nan shine popular searches ɗin da mutane suke yi. Gashi nan kala kala, zaki ki videos akai. Sannan kuma searches by followers, wannan followers ɗinki abin da suka fi nema a kan TikTok. Kin ga kin samu abin da zaki dinga yin videos a kai kenan. Kin gane? So inda kina yin irin waɗannan, in zaki yi content ɗinki, kika duba waɗannan search ɗin, zaki ga videos ɗinki are likely to go viral akan TikTok. So next time ki dinga tabbata kina duba wannan Creator Search Insight.